Baba Suda, Sarkin Labari.
Har yanzu al'umma na ci gaba da dako da kuma jiran sakamakon zaɓen shugaban ƙasa. A gefe guda kuma, sabon salo wai aka ce gemu a kafaɗa. Domin dai wasu sun fito da shirin yin sabon salon nuna farin cikin idan sakamakon zaɓen ya fito. Ba ma fa su kaɗai ba, har ma da fannoninmu na dausayin ma'aurata da lafiyar jarirai. Duka a cikin abubuwan da muke ɗauke da su a wannan rana, ku dai ku dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka da kuma ƙara kasancewa da ku ta cikin shirin na Baba Suda tare da ni Maryam Ahmad Alim Manzo. Shirin da ke ilmantarwa, nishaɗantarwa, baya ga zurfafa bincike da muke yi kan batutuwan da suka shafi al'umma. Kafin mu tsunduma a cikin shirin, bari mu fara da karatun labarai.
Majalisar Koli kan al'amuran addinin Musulunci ta kalubalanci 'yan siyasa dangane da kalaman tunziri da ka iya jefa ƙasar nan cikin wani halin tarzoma babu gaira babu dalili. Wata sanarwa da majalisar ta fitar mai ɗauke da sa hannun Farfesa Salisu Shehu ta rawaito cewar majalisar kolin ta kuma buƙaci ɗaukacin al'ummar musulmi da su ƙaurace wa yin amfani da duk wasu kalaman tunziri da duk wani ɗan siyasan zai yi don tunzura al'umma kansu ta da hankali a dalilin sakamakon zaɓen, tare da jan hankalin hukumar zaɓe wajen ci gaba da gudanar da aikinta na tattara sakamakon zaɓen ba tare da yin la'akari da duk wani abu da ka iya kawo tsaiko ba har zuwa lokacin da za ta kammala. A nan kuma rundunar tsaron farin kaya ta ƙasa DSS ta cafke shugaban masu rinjaye na majalisar wakilai ta ƙasa Alhassan Ado Doguwa. Jami'an hukumar sun cafke shi ne a filin jirgin saman Malam Aminu Kano da yammacin ranar Talata. Wannan na zuwa ne kwanaki 2 bayan zarginsa da jam'iyyar NNPP ta yi na harbewa da kuma ƙona magoya bayanta a ofishinta da ke Tudun Wada. Tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo ya ce akwai lauje cikin naɗi a zaɓen shugaban ƙasa na ranar Asabar ɗin da ta gabata, don haka a soke zaɓen. Jaridar Leadership ta rawaito cewa Obasanjo ya buƙaci shugaban zaɓe na ƙasa mai zaman kanta Farfesa Mahmud Yakubu da ya ceto Najeriya daga hatsarin annobar da take shirin faruwa. Sai dai kwamitin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ya soki matsayar tsohon shugaban ƙasan Olusegun Obasanjo, wanda ya kira da cewa a soke zaɓukan da ake ikirari an yi maguɗi. A ranar Litinin Olusegun Obasanjo ya shawarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da ya ɗauki matakin gaggawa don magance tashin hankalin da ka iya tasowa. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
An gaida yayar Al'amin 'yar mutan Bakori. Daga karatun labaran sai kuma ra'ayoyinku da kuka turo mana kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli yadda harkoki suka tsaya domin dakon jiran sakamakon zaɓen na shugaban ƙasa, amma a gefe guda masu rogo da gyaɗa su ba su tsaya ba, suka dawo hada-hadar su ka'in da na'in, daga bakin jakadanmu Adam Abubakar Indallahi.
Za mu fara da saƙon Muhammad Salisu Sheka, inda ya ce gaskiya jiya masu rogo da gyaɗa sun ba da gudunmawa, don ni kaina da ita na samu na rage. Saƙon Latifa Aminu Getsa cewa ta yi, to mu dai abin da za mu ce shine Allah ya zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Wannan wace irin rayuwa ce, Allah ka dube mu, ka zaɓa mana mafi alkhairi. Sako daga Aisha Hamza Usman. Saƙon Ummul Khairi Sani cewa ta yi, Baba Suda, Allah ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai. Kash, wannan sha'ani na rayuwa sai dai addu'a, har da rogo, sako daga Ramla Hotoro. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari mai tausayin talaka, sako daga Mariya Garba Aliyu Sumaila. Salam Baba Suda, mu dai muna jiran sakamako. Allah ba mu shugabanni na gari shine fatanmu. Sako daga Sagir Saga Yargaya. Za mu karkare da saƙon da yake cewa rogo da gyada ai duniya ne, ko ma'aikatan gidan rediyo masu koka. Sako daga Abba mai gyada sheka gidan kwalba.
An gaida ɗan mutan Sharaɗa mai karatun ra'ayi. Jigon rahotanninmu a yau zai kalli batun matakan daƙile yamutsi a harkokin siyasa, musamman bayan zaɓe a tsakanin matasan wannan ƙasa, inda muka yi taɓin alli da iyaye da masu ruwa da tsaki kan wannan al'amarin. Jakadanmu Adam Abubakar Indallahi ya zagaya cikin matasa maza da mata kan kowane irin shirin zaman lafiya suke da shi a yanzu da kuma bayan kammala faɗar sakamakon zaɓen na shugaban ƙasa da kuma yadda za su karɓi sakamakon.
A wannan ka faɗa misali akan shi wannan issue, sai mu ce mun gode wa Allah. Duk kuma abin da muka gani sakamako, dama mun riga mun yi addu'a Allah ya zaba mana abin da yake mafi alheri. To duk abin da muka gani sai dai mu ce Ubangiji Allah ya sa hakan shi ne mafi alheri.
Ko da ya kasance naka ne bai samu nasara ba?
Eh, ko da kan ce wanda nake so bai samu nasara ba, dama already na riga na roƙi Ubangiji cewa ni abin da yake alheri ko da yaushe Allah ya tabbatar.
Wala Allah kana da abin hawa ko?
Eh, ina da abin hawa.
Matasa na yin farin ciki lokacin da nasu ya samu an ɗaɗɗana mota a Hausa mata ɗaya dawo. Shin kai ba ka ɗana ba kai ma?
Ai ni godiya ta ga Allah, duk lokacin da Allah ya bani wani abin nasara ko na blessing, nakan je in yi gode wa Allah ko in yi sallah ko in yi addu'a.
Mutane su haɗa kai, ba ma son rigima, mun so a yi zaman lafiya akan haka, duk abin da ya yiwu Allah ne ya haka.
Ba wani shiri da na yau sakamakon zaɓe, saboda shi mulki na Allah ne. Duk wanda Allah ya bawa to Allah shi ya bawa. Babu wani rigima ko wani tashin hankali da zan yi a gaskiya.
Wasu matasa suna ganin cewa an harba a ba su su abin da suke so ba fa to fa ba kanta.
Gaskiya wannan matasa masu irin wannan tunani ba tunani ne mai kyau ba, saboda in ka yi tashin hankali a matsayinka na ɗan ƙasa, za ka je ka lalata ƙasar taka ce, kuma again kai za ka buƙaci kuma a zo a gyara maka.
Shi ma jakadanmu Adamu Sani Fage ya jiyo mana ta bakin wasu iyaye har suka bayyana mana yadda suke jan hankalin 'ya'yansu dangane da jiran sakamakon zaɓen.
Zaɓe dai an riga an yi zaɓe, saboda haka muna fatan dukkanin wanda aka bayyana mana mai haƙuri da abin da Allah ya zaɓa mana shine mafita a wurinmu. Idan an sanar da cewa ga wanda ya ci zaɓen nan, muna kiran matasa da Allah ya nabi da su haƙuri da dogon celebration ɗin nan, saboda can baya an yi abubuwan kuma ba a ga wasu abubuwa ingantattu, saboda haka a yi haƙuri a yi abu murna ta cikin nutsuwa da hankali ba.
Gaskiya ƙannenmu zuwa 'ya'yanmu zuwa duka wani abokan arziki wanda dai matashi ne, muna musu nasiha akan faɗar sakamakon zaɓe. Bai kamata cewa ka zo ko ka daɓa ɗan uwanka wuƙa ko ka faɗa ɗan uwanka wani makami wanda dai zai illata shi ko zai raunata shi, ko kuma ka je ka sa wuta a nan ka sa a nan, ko duk irin wannan bai kamata ba. Abin da ya kamata mu yanzu mu dai a matsayin mu na iyaye kuma muna ga 'ya'yanmu da su ƙannenmu, addu'a ita ce.
Detective Awal Baladirimin Iya masani ne akan al'amuran tsaro, ya bayyana mana illoli da rashin zaman lafiya yake haifarwa musamman a irin wannan lokaci na bayyana sakamakon zaɓe da ma bayansa.
Yana illatar da ƙasa ta ɓangarori da yawa, amma yana illatar da ita a manya guda uku ne. Na ɗaya, za a rasa tattalin arziki, abubuwan da ake kaiwa da kawowa da ake samun revenue da sauran abubuwa na ƙasa duk za a zama an yi asararsu. Na biyu kuma, zai illatar da ita wajen harkar gudanar da mu'amalarta da ƙasashen waje, saboda abubuwa za su wahala ko da hanyar sadarwa da network da abubuwa, mutane ba su samu alaƙa ba, saboda idan babu zaman lafiya su kansu ma'aikatan da za a yi su yi hanyar sadarwar da abubuwa su ma ba za su samu yadda za su ke so ba a yi hanyar sadarwa. Na uku kuma, zai kawo yunwa da fatara da talauci, saboda yadda za a fita a je a yi aikin noma ko kuma a je a siyo abinci ko a yi wani abu, to yunwa za ta yi ƙarfi, mutane su rasa inda za su sa kansu ma.
Dr. Gwani Fasihu Muhammad Ɗanbirni, malamin addinin Musulunci ne da ke nan Kano, ya bayyana mana muhimmancin kwantar da hankali da zaman lafiya yayin bayyana sakamakon zaɓen a mahangar addinin Musulunci.
Wanda ban samu nasara ba, ar-ridha bi qada'illahi wa qadari was sabr, yadda da hukuncin Allah da kaddara Allah, sannan kuma su yi haƙuri. Ƙaƙƙarfan mumini ya fi alkhairi, ya fi soyuwa a wajen Allah akan mumini rarrauna, amma a cikin kowanne daga cikinsu akwai alkhairi. To babu yanda za a yi dan baka ci zaɓe ba ka fito hanya kana ƙone-ƙone, ka fito hanya kana wato zara makami, kana hayaniya, ka ce wannan abun wani abu ne wanda zai maka amfani. Idan wani abu ya same ka wanda kake ganin a ba haka kake so ba, la taqul law anni fa'altu kana kaza wa kaza, kada ka ce ai da na yi kaza da an yi kaza. A walakin qul qadarullahi wa ma sha'a fa'al, sai dai ka ce ai kaddara ce Allah ya kaddara, kuma abin da Ubangiji ya ga dama shi yake.
Wannan batun dai shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995, muna dako. Amma kafin durowar naku saƙon, bari mu fara da wanda kuka turo mana a shafinmu na Facebook tare da babban jakadanmu na Facebook ɗin Ahmad Garzali Yakubu.
To jagora, kamar yadda kika tambaya kika ce wai yau Baba Sudan kacokan zai nazari ne kan matakan zaman lafiya bayan fitar sakamakon zaɓen bana. Akan wannan kika nemi ra'ayin al'umma kuma sun ansa, farawa da Silani Shehun Kibiya. Ya ce Baba Suda sarkin labari. Mu da fatan mu a kowane lokaci Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari, kuma zai fi kyau duk wanda Allah ya sa aka bayyana ya yi nasarar zama shugaba. Yan mu ringa yi masa kyakkyawan zato banda jewo kan mummunanan abubuwa marasa daɗi.
Mu dage da yin addu'a, fatan duk wanda Allah ya bamu ya sa shi ne mafi alkhairi a gare mu. Allah Ubangiji ya bamu lafiya da zama lafiya ya kuma taimaki jihar Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Ishaq Cigo ‘yar gaya ya bi bayansa da cewa salam Baba Suda sarkin zance. Mu dai addu'ar mu Allah ya bamu zaman lafiya a ƙasa. Zakariya ɗan gaɗa yake cewa Allah ya sa mu ji alkhairi, yayin da ɗan Salim Sheka ya ce mai girma Baba Suda, ai haka wannan batu sai dai mu ce Allah ya za mana mafi alkhairi, amma akwai batu mafi ɗaukar hankali. Allah ya shiga lamarinmu. Abba Dogo Sau na Jambulo yake cewa fatan alkhairi Baba Suda, mu ma mun yi zaɓe lafiya, Allah ya maimaita mana. Basir Ahmad ya ce Baba Suda, muna so a daɗa inganta tsaro kan zaɓen nan gaba, domin a nahiyar mu mun ga waɗanda da asuba suke rarraba mata kayayyaki. Salihu Mabo Bacirawa ya ce Baba Suda barka da rana, ai babu shakka a ja matasa kunne domin da su ake amfani wajen tada hargitsi. Allah ya za a mana mafi alkhairi. Muhammad Ahmad Ismail Badawa, ga saƙonka kace Baba Suda, ina ganin zuwa yanzu al'umma sun yi hankali domin ku an daina irin wannan tashe-tashen hankula, wanda ya ci ya ci, wanda bai ci ba bai ci ba kawai. Amina Sani Kurawa ta zamanto kallabi tsakanin rawuna, ta ce Allah ya shiri matasanmu da ake amfani da su wajen murnar cin zaɓe, mai zai hana wanda suke tayawa murnar shi ya shirya musu walima a gidansa? Kaga ko ba komai su da su ma sa samu canjin abinci a bakinsu, musamman a yanzu da ake shan wahalar rayuwa. Idan Allah ya sa mu gane, ita ce addu'a ta. Kabiru Sharif Muhammad Kebi ya ce Baba Suda, fatan mu kenan a zauna lafiya bayan an sanar da wanda ya nasara, sai hakan zai bayu idan aka bayyana abin da al'umma suka zaɓa. Samun Rabi'u Kibiya ya ce Allah ba mu shugabanni na gari, yayin da Abubakar Muhammad Shafi ya ce wasu da mu dai addu'ar mu a kullum muna addu'ar Allah ya ƙara mana zaman lafiya da kwanciyar hankali. Aminu Adam Malam Madori, da ra'ayinka za mu karkare daga jihar Jigawa, kace to mu dai fatan mu Allah ya kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa. Na daga cikin jerin saƙonni da masu suka kada a wannan maudu'i Baba Suda ya je fesi da shi gare ki jagora.
An gaida babban jagora. Da haka kuma za mu je ga ɗakinmu na kasuwanci domin karɓar saƙon talla, ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. A nan kuma dubun wani mai sai da nama ce ta cika cif aka yi ram da shi har ya fuskanci hukunci a kotu. Domin jin yadda abin ya kasance, ga jakada Abubakar Sabo da ci gaban labarin.
Murtala Halliru, mazaunin unguwar Gwammaja, shi ne ke sai da naman balangu a kusa da makarantar Polytechnic da ke nan Kano akan titin Matan Fada, har kuma mahukuntan makarantar suka yadda da shi yake shiga ko'ina a cikin makarantar. Sai dai an zargi ya yi miƙa har ta wuce tsayinsa, inda ya ringa bi aji-aji yana kwanto fanka yana zuwa ya siyar, har kuma ya ɗauki guda 11 ba tare da an gano shi ba. Sai lokacin da ya ɗibi wasu guda biyu ya ɗaure a bayan kekensa ya ringa fella gudu. A nan ne dubin tasa ta cika aka kama shi. Daga bisani kuma aka gurfanar da shi a gaban kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana 4 ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Take kuma ya amsa laifin da ake tuhumarsa, amma fa bayan ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashin binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abidin Murtala, ya karanta masa kunshin tuhuma. Daga nan ne kotun ta hukunci na ɗaure shi wata 6 a gidan ajiya da gyaran hali ba tare da zaɓin tara ba, sannan kuma ta umarnin a tsalala masa bulala har guda 30. Haka zalika ya biya rankon kuɗin fankokin nan guda 11 da ya sace ba a sani ba, tunda dai an ga guda biyu bai kai ga tserewa da su ba. Tuni kuma aka danƙa shi a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran hali, Abba Aliyu Abdullahi Kabara, don kashi sabon matsugunin da kotun ta masa a gidan ajiya da gyaran halin. Allah kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Abubakar Sabo, Baba Suda.
An gaishe ka dattijan arziki, kuma yanzu sai rahoto kan yadda zumunci yake shan wahala a wannan zamani ta ɓangaren sadar da shi ga wanda ya yanke shi, tare da jakadiya Khadija Rabi Indabawa.
Zumunci abu ne mai mahimmanci ga rayuwar al'umma, sai dai kuma a wannan lokaci da muke ciki zumuncin ya yi ƙaranci. Akan haka ya sa muka ji ta bakin wasu daga cikin mutane ko menene ya janyo zumuncin ya yi ƙaranci a yanzu.
Ni abin da nake ganin ya janyo rashin zumunci a wannan zamanin da muke ciki shine sakin al'adarmu da muka yi ta Hausawa da kuma yanayin da ya ƙara canzawa na zamantakewa, kowa ya ɗauki al'adun boko ya ɗora kansa.
Yanzu idan za ka gidan ɗan uwanka ka ce sai ka kai mar wani abu, shi kuma sai ya baka. Iya daga cikin abubuwan da suke hana zumunci. Sai dai kuma Allah ya ɗinka mana zumunci, Allah ya taimaki jama'a su riƙa ƙarfafa zumunci, domin zumunci abin yi ne matuƙa ƙwarai da gaske.
Malam Nura Sale Jajaye Malamin addinin Musulunci ne, ya yi mana ƙarin bayani yadda zumuncin yake a mahanga ta addinin Musuluncin.
Zumunci rukuni ne daga cikin rukunai da Ubangiji Subhanahu wata'ala ya wajabta shi akan dukkanin bayinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan alkiyama ta tsaya, za a zo a tsaida mutum akan siraɗi, gefensa na dama ga zumunci, gefensa na hagu ga amana. Idan ya tsallake ɗaya, ba zai tsallake ɗaya ba, in ko duk ya tsallake su guda biyun, to zai shiga aljanna. Akwai zumunci na waya, akwai zumunci na kafa, akwai zumunci na mota, akwai zumunci na jirgin sama, akwai zumunci na kyauta, akwai zumunci na girmamawa da mutuntawa. Dukkan waɗannan zumunci ne. Akwai mutumin da taimako yake buƙata, akwai da mutumin da ziyara yake buƙata, akwai mutumin da shi yana buƙata a girmama shi ne. Waɗannan dukkanin su nau'i ne daga cikin nau'in zumunci. Sai malamai suke cewa, to ya kake ganin mutumin da kwata-kwata baya zumunci, baya ziyartar iyayensa? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wai mai zumunci ba ne ba wanda idan an daina zuwa gunsa yake daina zuwa gurin mutum. Mai zumunci shine wanda idan an yanke zumunci shi kuma yake sadarwa.
Da fatan al'ummar musulmi za su riƙa gudanar da zumuncin nasu yadda ya kamata. Khadija Rabi Indabawa, Baba Suda.
An gaida Maman Mimi. Kuma yanzu za mu je ga fanninmu na dausayin ma'aurata tare da Malama Hadiza Balanta ce ɗiyar 'yan gurasa.
Za mu ɗora daga inda muka kwana a makon jiya. Tausayi, rahama, sauƙi da sauƙaƙawa. Waɗannan dunƙulallun halaye jigo ne mai ƙarfi da yake riƙe zaman aure, wanda ake buƙatar sa ga dukkan ɓangarorin biyu. Domin wannan jigo yana biyo bayan tsabtatacciyar ƙauna da take zukatan ma'aurata. Annabin rahama, manzo daraja da aminci su ƙara tabbata a gare shi, ya yi gamammiyar wasiya akan a riƙe mata da alkhairi cikin kyautatawa a kowane yanayi na mu'amala da su. Kuma a aikace za mu ga gaba ɗayan rayuwarsa tana fassara luɗufi da bin zamantakewarsa da su sannu-sannu. Imamun Nawawi, Allah ya yi masa rahama, ya ce, a cikin wannan akwai kira ga laɗɗafa wa mata da kyautata musu, haƙuri akan karkatar ɗabi'arsu da haƙuri da juriya akan raunin hankalinsu. Za mu dakata a nan, sai wani makon insha Allahu za mu ɗora a inda muka kwana. Hadiza Balanta ce ɗayan gurasa ba basu da.
Madalla da aikin malama, da fatan dai ma'aurata za a ci gaba da haƙurin ibadar auren, kuma daga dausayin soyayyar ma'auratan sai kuma lafiyar jariran da ake haifa a cikin soyayyar auren tare da jakadiyar jariran Salma Hamisu Musa.
A wannan makon ma muna tare da Dr. Hadiza Ashiru da ke asibitin Aminu Kano, inda za ta yi mana bayani akan matakan kariya akan cutar murar mashaƙo wadda ta fi kama ƙananan yara.
Yadda ake samun kariya daga diphtheria shine allurar rigakafi. Wannan allurar rigakafi da ake wa yara tun daga haihuwa har zuwa shekara, to akwai alluran kariya da diphtheria da ake har sau uku a jiki. Saboda yawanci ta fi kama yara daga wata 6 zuwa wata 12, lokacin ƙwayoyin garkuwa wanda yaro ya ɗebo daga cikin uwarsa ya sauka daga jikin shi ya fara raguwa. So shi yasa ake so a tabbata an yi wa yara allurar rigakafi don a kare su daga kamuwa daga wannan ciwo na diphtheria. Sannan kuma idan mutum ya zauna tare da wanda yake da wannan shi cuta na diphtheria, to ana so a ba mutum ƙwayoyin magani don a kare shi daga fara nuna alamun ita wannan diphtheria, saboda ana ɗaukan ta iska. Idan mutum ya tari ko ya atishawa zai iya fito da ƙwayoyin cutan ta cikin yawun shi da ya fito da shi garin tari ko atishawa. Sannan ana iya ɗauka idan aka sumbaci mai diphtheria, ko kuma idan mai diphtheria ya sha wani abu ko ya ci wani abu wani ya karɓa ya ci, to za a iya samun wannan cutar ta daga wannan hanya.
Sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu. Salma Hamisu Musa, Baba Suda.
An gaishe ki mai fannin jarirai, da fatan za a dinka kula da lafiyar tasu yadda ya kamata. Duka dai da haka ne shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala, a madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin na Baba Suda ya zo gare ku. Ciki kuwa har da 'yan biyar sarakan zazu, Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ya sanya min idanu, Abba Ibrahim Lafazi ne ya sada ni da ku, Maryam Ahmad Alim Manzo nake cewa mu kasance lafiya.